Bayan an kama shi an sake shi, matashin da ya bayyana cewar akwai alƙawarin kuɗi tsakaninsa da marigayi S Bono, ya bayyana cewar yana nan akan bakarsa, ba gudu ba ja da baya akan haƙƙinsa.
Na rantse da girman Allah, na rantse da Annabi, ba maganan haƙƙi na, wallahi tallahi ba zan haƙura ba, ba zan taɓa janyewa ba. Na rantse da Allah, wannan ai zalunci ne.
Matashi S Demar kenan, ɗan asalin jihar Bauchi, wanda ya bayyana cewar akwai alƙawarin kuɗi tsakaninsa da marigayi jarumi mai bada umarni Aminu S Bono, wanda ya rasu a makon da ya gabata. Wanda bayan rasuwarsa ke da wuya wannan matashi ya fito cikin faifan bidiyo yana mai bayyana cewar akwai alƙawarin kuɗi da suka tasamma ₦100,000 a tsakaninsa da marigayin, wanda kuma yake neman da a biya sa. Sai dai bayan fitar wannan faifan bidiyo ya sha martani daga al'ummar duniya kan cewar abin da ya yi ba daidai ba ne, kuma abu ne na tozarci. Domin kuwa ko da yana raye kamata ya yabi ta hanyar da ya dace wajen tambayar wannan kuɗi. Sai gashi kuma daga rasuwarsa ana cikin alhinin rashinsa da aka yi, wannan matashi ya fito yana ikirarin wancan kuɗi. Wanda hakan ta sanya AB Kwacham, ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, ya sanya aka bibi inda matashin yake tare da riƙo shi ta hannun wakilinsa Aminu J Town Boy. Sai dai bayan da aka riƙe wannan matashi, ya yi nadama tare da neman afuwa da kuma bayyana cewar daman alkawari suka yi, ba bashi yake bin marigayin ba. Inda aka fitar da shi ta cikin faifan bidiyo a hannun jami'an tsaro yana mai bayyana nadamarsa. Sai dai kwanaki 1 zuwa 2 a tsakanin sakarsa ya fito ya sake yin wannan bidiyon yana mai ikirarin cewar AB Kwacham tare da Aminu J Town Boy da sauran al'umma ba su da ruwa da tsaki akan wannan maganar. Domin magana ce tsakaninsa da marigayi, wanda kuma yana nan akan bakarsa ta neman a biya su haƙƙin shi.
Na rantse da girman Allah, na rantse da Annabi, ba maganan haƙƙi na, wallahi tallahi ba zan haƙura ba, ba zan taɓa janyewa ba. Na rantse da Allah, wannan ai zalunci ne, wannan ai cuta ne. Ya da ai ba ku da ruwa da tsaki da abin nan, abin nan bai shafe ku ba, ba da ku ake yi ba. Kun zo kun sa an kama ni, an kai ni waje mafi ƙazanta. Na je na kwana asal a ran da kuka sa aka kama ni a gidan da nake haya, aka shiga gidan yana rufe, aka kwashe min kayan gini na karan katakaf. A cikin ku akwai wanda zai biya mun ne? Wai kuna ce kuna yin abu dan Allah, wanda yake yin abu dan Allah yana fitowa social media, yana fitowa social media yana wannan abun ne? Tunda kun yi abu, me yasa da ku je ku yi posting dina? Eh, an yi magana akan abu ya wuce, an yi magana akan abu ya wuce. Shi ne yasa ba zai cire bidiyoyi na ba, har yana ce mun wai ni ƙaramin shege ne. To na ji ni ƙaramin shege ne, ashe kuma da kuke yin abun ba dan Allah kuke ba, kai da mai gidanka. To wallahi tallahi ka sani, da kai Aminu J Tamboy, da kai da mai gidanka AC Question ɗin, wallahi tallahi in ni kadai a duniya na rage in yafe muku ku shiga aljanna, wallahi tallahi baran yafe muku ba muddin kuna raye ina raye ba ku nemi yafiya na ba. Kuma kai Aminu J Town, akwai kamun zamba cikin aminci, na yadda da kai, na yadda da kai, ka ha'ince ni, kamun zamba cikin aminci, saboda na yadda da kai ne, na yadda da kai ne da ganin abubuwan da kuke yi, na azani alkhairi ne za ku bi mun hakkina, ashe ba haka bane. Kuma abin da kaje kake faɗa ƙarya ne. Wannan abin da kawai dama saboda rasuwa ne kuka tilasta kuka har kuna mun barazana. Wani mai ba ruwanku, abu bai shafe ku ba, ba dangin iya ba na baba, kawai kun je kuna neman suna. To na rantse da Allah, muddin ina raye, ina raye, wallahi tallahi baran hakura ba. A cikin ku akwai wanda yanzu shekara yayi an kwashe min kayan gini na, akwai wanda zai biya ni ne? Duk wanda suke zagi na suke magana abun bana kan gaskiya, akwai wanda zai biya ni ne? Babu wanda zai biya ni, babu wanda zai biya ni. Wallahi tallahi ni musulmi ne, kuma na yi imani da wannan Qur'anin, shine cewa akan
S Demar kenan, kamar yadda kuka ji a cikin ikirarinsa tare da ɗaukan Alkur'ani yana tabbatar da cewar koda zai rasa ransa yana nan akan batun haƙƙinsa da yake magana na ₦100,000. Sai dai al'umma na ganin cewar kamar S Demar yana yin amai yana lashewa ne, domin kuwa da bakinsa ya bayyana cewar alkawari ne ba bashi ba. Ya kuma bayyana cewar ya haƙura, ya yafe, ya bar wannan maganar, har ma ya ba da haƙuri ga 'yan uwa da iyalai da ma al'umma baki ɗaya. Sai dai kuma ya dawo ya kuma tsinduma cikin wannan al'amari, wanda hakan ta sanya al'umma suke masa wani irin kallo. Sai dai ko ku yaya kuke kallon wannan batu na matashi da kuma ikirarin da yake yi? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mitata.